Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka. Tashar da saba kawo muku labarai, wa'azuzzuka, nasihohi da sharhi daga malamai daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya. Insha Allah a bidiyon namu na yau za mu yi magana ne akan maƙarƙashiyar da gwamnatin Najeriya ke shiryawa akan malaman addinin Musulunci da kuma aramomi, wanda a yanzu haka shi ke ta faman yawo a social media, wanda ake zargin shugaban ƙasan da janwo aramomi sama da 60,000 domin gudanar da karatun Ƙur'anin Festival, wanda malamai da dama sun yi tsokaci akan bidiyon, wasu sun yi raddi, wasu sun yi kira ga malaman da su guji shiga gwamnati domin gujewa tozarci da kuma su riƙe girmansu akan ni'imar da Allah ya ba su. Wasu malaman kuwa sun yi kira ne ga jama'a da su kwantar da hankalinsu, domin kuwa dukkan abin da gwamnatin Najeriya ta ce za ta yi ta riga ta gama yin shi, ko sun yi hayaniya a banza, saboda ba canza niyyanta za ta yi ba kuma ba za ta taɓa canza ƙudurinta ba. Imam Junaidu, babban malamin addinin Musulunci, shi ma ya yi kira ga malamai, ya kuma yi kira ga al'umma, ya kuma yi kira ga wasu malaman daban-daban domin sai da hankali su cire kwaɗayi akan abin duniya. Wani babban ɗalibin Prof Ibrahim Makari shi ma ya yi kira akan al'umma. Imam Muhammad Awal Asharif ya yi kira ga malamai shi ma da su guji cin haram, da su guji aikata abin da Allah ya haramta, kuma su tsaya iyakar inda Allah ya tsaida su. Wannan da ya biyo gagarumin taron da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kira na malamai domin gudanar da karatun Ƙur'anin Festival wanda za a gudanar a garin Abuja, wanda an kira aramomi sama da 60,000. Wasu mutane da malamai suke zargin cewa akwai wani shiri na rashin gaskiya akan wannan gudanar da taron. Yadda ake ganin cewa an kira taron ba tare da an kira wasu manyan malamai a Najeriya ba. A daga cikin malamai akwai Prof Ibrahim Makari wanda ba a kira shi wajen taron ba, akwai Sheikh Ahmed Bello Yabo wanda ba a kira shi wajen taron ba, da kuma sauran malaman addinin Musulunci wanda duk za ku ji a cikin wannan bidiyon namu na yau insha Allah. Ku kasance da mu a cikin wannan bidiyon. Kafin mu shiga bidiyon, nasu in yi kira ga 'yan uwa domin ku daure ku danna mana alaman subscribe. Wannan shi zai ba mu daman kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya. Kafin nan bara mu fara da Sheikh Muhammad Asharif, ku ji bayanin da ya yi akan wannan maganan na Ƙur'anin Festival. Ga bidiyon.
A ce malamai wai za a yi taron kasuwar duniyan Alƙur'ani ko taron gala na Alƙur'ani? Wallahi raina Alƙur'ani ne wannan, wallahi azim raina Alƙur'ani ne. Kowane shehi ya goyi bayan wannan, wallahi ya raina Alƙur'ani, ya ci mutuncin Alƙur'ani, kuma wallahi Allah ba zai ƙyale ba. Amma su je su yi taron su gani. Akwai wani Malam Murtala Asada a Sokoto, an ce ka a gayyace shi. Akwai Sheikh Bello Yabo a Sokoto, shi ma an ce ka a gayyace shi. Akwai wani malami a Kano, Dr. Bashir na Alfurkan, an ce shi ma ka a gayyace shi. Akwai malamai dai haka, akwai Malam Ibrahim Makarma, an ce ka a gayyace shi, a aika da takarda Central Bank, a Central Mosque, ma'ana masallacin ƙasa, amma shi ka a gayyace shi. Aka aika da takarda, to takarda ai za ta haɗe har da shi, an san kuma aka aika da takarda to shi ba zai zo ba, ƙarshen ta wani ne zai zo, saboda irin su ba a son su je gurin. A cikin su akwai wani Malam Aliyu a Kaduna, shi ma an ce ka a gayyace shi, ban da shi. Haka dai akwai malamai jefi-jefi da aka faɗa a wurare daban-daban. Akwai Malam Idris Abdulaziz na Bauchi, shi ma an ce ka a gayyace shi. To akwai iri-irin su dai wanda aka ce waɗannan ka a gayyace su, su anti-government element ne, ma'ana wai su masu faɗa da gwamnati ne. To ciki har sai aka kawo almajiri ni banda ni. To shi wannan babban mutumin sai ya kira ni yake gaya min cewa ya kamata in nemi wani in yi magana, ya kamata a sa sunana domin za a bada kaza, za a bada kaza, za a bada kaza. Kawai mun yi magana ne da shi, wannan ya wuce. Ni ban so ne maganan nan ba, Allah ya sani. A satin nan sai magana ta fito, akwai wani babban malami ya magana cewa za a yi Quranic Festival. Wannan bidiyon ya yaɗu, kowa ya sani. Za a gayyaci malamai, za a yi kaza, za a yi kaza.
Jiya sai kuma ga maganar babana, Wazirin Katsina Murabus, Professor Sani Abubakar Lagga, duk kun san shi ne tunda nan gidan shi ne kowane lokaci. To yayi magana akai, yana jan hankali cewa kada a yi wasa da Alƙur'ani, kada a yi wasa da Alƙur'ani. To abinda shi Professor Sani Abubakar Lagga, Wazirin Katsina, Allah ya ƙara mishi lafiya, kamar yadda na ce ubana ne, maganar da ya yi shi ya sanya ni ma na ce zan yi magana a kai, ba dan na so ba, amma saboda tunda har yi magana, kaga magana ta fito kenan. Ga kuma wancan malami shi ma yi magana, magana ta fito. Abin takaici, akwai wani daga cikin sarakuna da ke danganta kanshi da sarauta ta addini, babban sarki ne a nan arewacin Najeriya, ba zan faɗi sunan shi ba. Shugaban ƙasa ya mushi maganan cewa, shi ya maganan cewa ga abin da suke shirin a yi. Shugaban ƙasa ce to ya je ya sami ministan Abuja, Nyesom Wike. Ministan Abuja ɗin nan fa ba musulmi ba ne, ko ɗan Ikwerre ne daga jihar Rivers. Aka same shi, ga yanda muka yi da shugaban ƙasa, ya ce na same ka, za a ba da stadium ta Abuja, za a tara malamai 60,000, za a yi karatun Alƙur'ani, za a yi Quranic festival. Wannan magana da zan faɗa, gwamnan Kaduna bai san zan yi ta ba, amma shi ya san an yi ta, gwamnan Kaduna. Ministan Abuja da ya ji wannan sai yana mamaki. Gwamnan Kaduna sai ya ce, to me zai sa a ce Quranic festival? Ina ma laifin a ce Quranic conference? Gwamnan Kaduna fa, wanda su malaman suna kallon shi a me ɗan siyasa, bai da ilimin addini, su ne malamai, an ɗauki a baya kamar kyankyaso an yafa wata kan wata, an yi rawani ta bakin ƙala rawi, Allah ya ji kanshi, ya ce kamar mala'ika Jibrilu. To an yi rawani, su suna kallon su ne malamai, amma gwamnan Kaduna ya gane bai kamata a kira Ƙur'ani da Quranic festival ba. Ya ce ina laifin a ce Quranic conference? Kuma ko a Turanci iyaka gaskiya kenan. A Misira, Alƙahira, ana taro na littattafai, kamar kasuwar duniyar littattafai, ba a kiran shi da suna wani abu, kamar in aka ce maharajan shine festival wanda za a zo a hura balan-balan, wannan ya zo da masquerade, wannan ya zo da bebi, wannan taron iya shege ne, taron iskanci kawai. Shine maharjan, shine festival. Amma aka zo taron
Kafin mu tsokaci akan bidiyoyin, bara mu gama kawo muku dukkanin jawabin malamai akan yadda suka yi magana akan wannan taron na Shugaba Bola Ahmad Tinubu.
Mu roƙi Allah, Allah Ubangiji kar ya kama mu da abin da wawayenmu suke yi. Rabbana la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah kar ya kama mu da abin da kwaɗayayyu masu kwaɗayi suke yi. Allah kar ya kama mu da abin da masu yaudara suke yi. Mu ba mu ce kar a tara mutane ba, to amma muna faɗan a ji tsoron Allah a wannan abu. Gaskiya a ji tsoron Allah. Kuma waɗannan malamai da yawa suna da mutunci a gurin mutane, suna da kima a gurin mutane. Kuma har yanzu mutuncinku kuke daɗa sayar ma waɗannan mutanen, mutuncinku ne. Maganan haraji ya zo, an ce a je a kira malamai, su da su zo su yi magana. A'a, maganan kaza ya zo, a ce a kira malamai. Wai hatta ɗan siyasa shi zai je ya yi abun da laifi ne na ƙashin kansa, ba zai iya kiran 'yan jagaliyan siyasansa wanda yake ba su kuɗaɗe ba. A'a, malamai ne za a nema a saka su a ce ku je ku yi magana. Allah mai iko, me ya same mu? Kwaɗayin me muke yi? Me ake nema a duniya? Mutum me zai samu a duniya? Mutuncin mutum ya fi mishi. Kar mu zamanto cikin masu turbuɗar da kanmu. To ni wannan nasiha da nake yi, da farko ina nana ta kira zuwa ga waɗannan malamai da cewa amana ne Allah ya ba su na al'umman manzon Allah, kuma in sun ci wannan amanan, Allah Ubangiji ba zai bari ba. Amana ne Allah Ubangiji ya ba su na rayukan al'umma, na addinin al'umma. To ya zamo dole su zamanto ƙawwami na bilqis, tsayayyu da adalci, tsayayyu da adalci. Malamai ba mala'iku ba ne, malamai ba annabawa ba ne, da su iya yin kuskure. Amma kuma malamai ya kamata su san kiman kansu, su san darajar da Allah ya ba su.
Har yanzu da a zo ɗan fim ɗin Hausa kaga ya fi malami kima a gun ɗan siyasa. Har yanzu da ka iya ganin haka. Malami ya zo an haɗa shi da 'yan fim ɗin Hausa ko an haɗa shi da, ba wai ina zagin 'yan fim ɗin Hausa ba ne, ku yi haƙuri, amma malamai suna sama, malamai suna sama, su ɗabaƙansu su magada annabawa ne. Amma har yanzu malami zai zo a haɗa shi da 'yan jagaliyan 'yan siyasa a reception, suna zaune suna jiran ɗan siyasa sama da awa kaza. Har yaushe irin wannan? Saboda haka dan Allah, a kiran da zan yi na ƙarshe cikin wannan abin, na farko, mu ji tsoron Allah dukanmu. Waɗanda ake kiransu dan ana ganin ba su da shi, ana yaudaransu da ɗan wani abu ɗan kaɗan. To abin da Allah ya ba mu na Alƙur'ani da sani da abin da Allah Ubangiji ya ba mu na imani da haƙuri ya fi mana duniya da abin da yake cikinsa. Kuma kar ku tsammaci cewa za ku yi amfani da waɗanda su ba su damu ba da su ba da mutuncinsu da lokacinsu domin su tallata manufofinku. Ku zaci cewa su masu mutunci da su za su zauna a gefe su yi shiru su zuba ido, saboda suna tsoron su yi magana, idan sun yi magana a ci mutuncinsu. Wallahi muna shirye da duk wanda muka ga ya saka manufan cutar da al'umma, muna shirye da mu yi magana. Ai ba a ɗinke bakinmu ba. Kuma yanda in kun yi magana za a ji maganan ku, ma in mun yi magana za a ji maganan ku. Kuma mutane da hankalinsu ba mahaukata ba ne, su suna da rariyan da suke tankaɗa al'amari. Ko kuna da saɓanin fahimta da mutum, in ka faɗi gaskiya ya san gaskiya ne. Ko shaiɗan ne, in ka faɗi gaskiya ya san gaskiya ka faɗa. Ko makiyinka ne ya in ka faɗi gaskiya dai ce wane fa gaskiya ya faɗa, ni dai bana tare da shi ne. To ya zama dole mu haɗa zuciyarmu, mu tuna da Allah, mu tuna da kar mu yaudari Allah, kar mu yaudari mutane. Saboda a cikin wannan abin yaudara uku ne, yaudara uku ne. A yi haƙuri da kalman amfani da kalman yaudara da na yi. In ma wasu su ba yaudara suke nufi ba, to a ciki akwai masu yaudara. Na farko, yaudaran Allah, yaudaran Allah. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum. Suna yaudaran Allah tare da sun san ƙarya ne, ba mafita ake nema ma ƙasan ba, kawai wasu mutane ne, masalih ne na 'yan siyasa. Wannan yaudaran Allah ne, kuma yaudaran muminai ne. Kuma ba wani kuke yaudara ba, kanku kuke yaudara. Yaudaran zai dawo kanku ba tare da kun sani ba.
Ga bidiyon babban ɗalibin Prof. Ibrahim Makari da ya yi kira akan jama'a da kuma malaman addinin Musulunci.
Sun riga sun shirya abinsu, in banda ma da wani da ake kira Ɗan Bello ya fito da abin ya yayata ya yada a duniya, da watakila har zuwa yanzu ma da yawan mutane ba san me ake ciki ba. Watakila sai abin ya zo dab da faruwa sannan al'umma za su ji cewa me ake ciki. To shawarar da nake so in ba da na farko shine al'umma dai ta sani wannan deal da aka riga aka shirya, deal ne ya riga ya nuna. Masu shirya deal sun riga sun shirya kayansu, suna da manufofinsu. Wallahu a'lamu, ba mu sani ba, ba mu hukunci da zuciya, ba mu hukunci da niyya ta waɗanda suka shirya waɗannan abubuwan cewa menene niyyarsu, menene manufarsu cikin shirya Quranic Festival. To amma dai a lalle an riga an shirya wannan abu kamar yadda aka ji daga bakunan da yawan waɗanda suke cikin harkan akabir ɗinta. An riga an ji daga gare su, kuma an jijji manufofinsu akan haka, wanda kuma duka maganganunsu na nuna cewa ma shi wato deal ɗin ya riga ya nuna, rana kawai ake jira da lokaci. To ni ina ganin ba abin da ya kamata al'umma su yi ta maganganu da cewa a'a bai kamata ba, a'a ci da addini ne, a'a ya kamata, a'a za a ci da gumin alarammomi, a'a ba a sa alarammomi ba, a'a ba su wane ya kamata su shirya ba, a'a kaza, a'a kaza, a'a kaza. Ina ganin masu shirya abin nan sun riga sun kai gabar da ko duka mutanen Najeriya sun haɗu sun ce ba su yadda da Qur'ani Festival ba, su dai deal ɗinsu ya riga ya nuna. Da Alƙur'ani, ɗazu ina gaya masu ƴan uwa ina cewa wato babu mafi girman abin mamaki kamar da sunan addini wanda ake wa kallon malamin addini ya yi shirya drama, ya shirya fim. Abin da nake nufi da fim ko drama shine abin da zai samar wa kanshi wata maslaha, amma ya haɗa abin da Alƙur'ani, zancen Allah tabaraka wa ta'ala, ya haɗa da Alƙur'ani.
Ko da yake a ƙasar mu an saba shirya irin waɗannan abubuwan, Allah maɗaukakin sarki ya sauke. To amma dai shiryawa in ya zama manufarsu ita ce don samawa kansu wata maslaha, wanda kuma gaskiyar magana biri ya yi kama da mutum. Biri ya yi kama da mutum. Wa'annan tim ɗin da ake kallon su a matsayin wakilan jagororin al'umma ta ɓangarori daban-daban, in ka ji gwamnati ta ce ta yi taro da malamai, to hoton waɗanda za ka gani dama sanannu ne, wasu tim ne, wane ne daga ƙungiya kaza, wane daga ƙungiya kaza, wane daga jama'a kaza, wane daga jama'a kaza. Waɗannan fiskokin su ne gwamnati take mu'amala da su a matsayin mene? A matsayin malaman addini a ƙasa. Wanda kuma mun sani idan haƙiƙanin malaman addini ake nema a ƙasa, ba ko ɗaya cikin waɗannan mutane, babu ko ɗaya cikinsu. Kaga in har irin wancan deal ɗin da aka yi na Muslim Muslim aka kawo wannan gwamnatin don biyan buƙatar waɗansu da sunan malamai, idan irin shi ne za a yi a wannan, to lallai al'umman da suka jefa mutane cikin halin da ake ciki ba su shirya samarwa da wannan al'umma ɗin a mafita ba. Da ku ne waɗannan 'yan siyasa suke amfani domin cimma tasu buƙatar, ku kuma sun maida ku kamar kaji suna watsa muku. Saboda haka duk mai so cikin waɗannan malaman ya tsira da mutuncinsa, to ya yi mu'amala da waɗannan mutanen da taka tsantsan. Abin gudu shine kuma an taho wurin, shi abin gudun da zan faɗa, an taho inda mutuncin ku zai zube a wajen waɗanda kuke wakilta, kuke jagoranta, tare da mutuncin ku dama ya zube a wajen su wannan 'yan siyasan kaɗai. Su sun ɗauke ku a matsayin wato waɗanda suke amfani da ku wajen isar da saƙonsu don biyan buƙatarsu na duniya.
To, da wannan dama ne nake so in yi ƙara kira ga al'umma da malamai akan tabbas malamai Allah ya yi masu ni'ima da baiwa wacce ba kowa ke samun irinta ba. Malami shine babban jagoran addinin Musulunci. Malami shine babban jigo a tafiyar addinin Musulunci. Malami yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma baki ɗaya. Haka zalika ya kamata a ce malamai su gane cewa gwamnati tana taka rawa da rawarsu, ta yadda za ka ga a yanzu zamanin yanzu yadda gwamnati dukkan wani sabon doka da za ta shigo da shi kamar doka haraji, za ka ga ana saƙa malamai a ciki. Malamai suna yin kira, wasu malaman suna kira akan cewa bai dace ba, wasu suna ganin suna goyon bayan gwamnati, wasu kuma ba sa goyon bayan gwamnati. Wanda za ka ga dukkan wani muhimmiyar rawa da gwamnati za ta taka, za ka ga malamai suna shiga a ciki. Wanda za ka ga malaman da su karan kansu suna yin kira ga wasu malaman da abin da suke bai dace ba, wasu kuma suna goyon bayan gaskiya, wasu kuma suna kaucewa gaskiyan. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share.